Ba makawa sai ya zo, domin Allah yi alkawari baya sabawa. Saboda haka wannan alkawarin Allah shine alkawarin da Allah ya cewa bayi halitta bayan sun yi rayuwar duniya sun mutu, Allah zai tashe su, zai musu hisabi akan rayuwar da suka yi a duniya. Idan sun bi shi, zai ba su gidan rahama, idan ba su bi shi ba, zai sa su a gidan azaba. Wannan shine alkawarin Allah. Allah ce kuma na abin tabbas. Tun da ku haka ne, fala taghurrannakum alhayatud dunya. Lalle kada rayuwar duniya ta rudar da ku. Ma'ana kada rayuwar duniya ta ruɗe ku. Yadda wancan alkawari ya zo na Allah, ku tsinci kanku a tsaka mai wuya. Kada ku yi rayuwar duniya ta ruɗe ku. Domin ta duniya tana ruɗar da wanda yake cikinta, da ƙyale-ƙyalenta, da abubuwansu masu ɗaukar hankali, da ni'imominta, da holewarta, da yadda mutum zai yi abin da ya ga dama a cikinta. To duk wannan, in ji Allah, kada rayuwar duniya ta ruɗar da ku. Domin ta rayuwar duniya rayuwa ce taƙaitacciya, ba dawwamammiya ba. Amma rayuwar lahira ba taƙaitacciya ba ce ba, dawwamammiya ce. Rayuwar duniya gajeren zango ne da ita, amma rayuwar lahira dogon zango ne da ita. Kada ka yarda wato rayuwa ‘yar kaɗan ta gurɓata maka rayuwa mai yawa. Misali, kamar yanzu mutum a shekarar kada wunin kwana ɗaya ya rusa maka shekaru dubbai. Haka yake tsakanin rayuwar duniya da rayuwar lahira. To rayuwa ‘yar kaɗan ya ɓata maka mai yawa. Mutum mai hankali ba zai da wannan ba. Misali, mutum yana da misali mana rayuwa, mutum yana da gero, ina da wake cikin buhu, amma sai ga wake guda ɗaya wanda ya ce in aka yi niƙa da shi zai baka sauran, a sai ka yi mai, sai ka ɗauke mai wannan guda ɗaya. To haka rayuwar duniya ga ta ba ta da yawa, ‘yar kaɗan ce, to amma ita ce take sa ta lahira ta kyau ko ta rashin kyau. Shi sa Allah ce kada rayuwar duniya ta rudar da ku. To abu na biyu ko mai rudarwa, wala ya ghurrannakum billahi al-gharur. Kada al-gharur, mai yawan rudi, mayaudari, mai yawan mayaudari, mai rudarwa shine iblis, shine shaitan. To kada ku bar mai rudarwa ya rudar da ku dangane da Allah. Mai rudarwa ya rudar da ku ku bar Allah. Shi kuma shaitan wanda shine yake shine maƙiyi na biyu, wanda kuma shine ma maƙiyi na farko ma mai mafi girma, wanda yake sa bawa ba zai ba Allah ba, yana rudar da bawa. Shi kuma rudarwa da shaitan yake yi ta ina da hanyoyi da yawa na rudarwa. Abin da ya ga ka fi karkata gare shi, da shi zai rudar da kai. Idan ka fi karkata da holewa, sai ya rudar da kai da holewa, ya nuna maka ba alkiyama, babu hisabi, in an mutu ba za a tashi ba, ba sakamako, ta nan zai rudar da kai. Idan kuma ya ga cewa a'a, kai mai son bin Allah ne, to sai ya rudar da kai wajen bin Allah, cewa ai kai babu komai, wato rangwamen Allah yalwatacce ne, Allah karimi ne, ya ji maka burace-burace ba don komai ba, ma'ana don ka zarce a kan sabon Allah. Ya ruɗe ka, ce ai kai tunda kana bin Allah, ai kai kaza ne, kai kaza ne, Allah ba zai maka azaba ba, Allah mai kaza. Yana iya ruɗarka da baiwa da Allah ya maka. Ka tuna fa kai wane ne, kai dan wane ne, kuma kai kana yin kaza, kuma kana yin kaza, ai mai yin kaza ɗin nan in ma ya saba Allah babu komai. Kamar inda ya ruɗi Yahudawa. Me ya ruɗi Yahudawa? Suna ganin su jinin annabawa ne, asalin tushen su annabi Yaqub.
Ɗan Annabi Ishaq, ɗan Annabi Ibrahim. To irin wannan, ta yaya za a ce Allah ya ƙona ‘ya'yansa? Ta yaya za a ce dan ‘ya'yan sun saba Allah, Allah ya ƙona su? Da wannan ya ruɗe su. To kuma da irin wannan kuma mutane suke ruɗuwa, mutum ya ce ai ni saboda kaza ne, ai babana kaza ne. Hatta bai wanda Allah ya mana kasancewa al'umma manzon Allah, kada wannan ya ruɗe ka. Ka ce ya da ina al'umma manzon Allah, Allah ya ƙona ni. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin rayuwarsa ya ba mu samfur na rayuwa. Yace ya Fatima, salini min mali ma yughniki, ana la ughni anki min Allah shay'a. Yace ya Fatima, ki tsoron Allah, ki ba Allah, ba zan wadata da ke Allah a komai ba, mana ki ba Allah. Fatima yake faɗa wa wannan, yake cewa ya Fatima, ki ba Allah. To kai wane ne kai za ka zo ka ce wai kai komai ma kai ma sai ka shiga aljanna? Ka ce kana takama da wata baiwa da Allah ya maka, kana takama ka san alkur'ani, kana takama kai dan wane ne, kana takama kana yin istighfari kaza, kana takama ka riƙe shehi kaza, kana takama ka riƙe malami kaza, kana takama ka yi kaza, kana takama ina ba a yi wa Allah haka. Wanda kaga yana yin wannan, to shaidan ya riga ya rudar da shi. Wala umanniyannahum ko wala amurannahum, shine ya'iduhum wa yumannihim. Yene masa alƙawari na ƙarya, yana sa musu gurace-gurace. To irin yaudarar da shaidan ke nake wa ɗan adam. Babban shi da kake ganin cewa wanda ya fi sanin Allah shi ya fi tsoron Allah. Wanda ya fi sanin Allah shi ya fi tsoron Allah. Ka duba annabawa da yadda Allah ya ba mu labarin su wajen tsoron Allah su. Su suka fi kusanci da Allah, su suka fi girma a wajen Allah, amma su suka fi tsoron Allah domin sun fi kowa sanin Allah. Haka nan waɗanda suka rayu tare da annabawan Allah, za ka samu cewa sun fi kusanci da Allah, sun fi tsoron Allah, saboda sun san Allah a harshen annabawa. To wanda ya san Allah shi ke tsoron Allah. Amma wanda kaga cewa bai damu da sha'anin Allah ba, yana takama shi wani ne, wannan ka rabu da shi. Ba inda zai kai, ba inda zai kai, shine wannan ya samu rudin shaitan. To har ila yau Allah sai ƙara jawo hankalinmu zuwa shi shaitan, kada mu bari ya ruɗe mu, ya raba mu da Allah ta'ala. Yace inna shaytana, haƙiƙa shaitan, lakum aduwwun, maki ne gare ku, fattakhizuhu aduwwa, kuma ku riƙe shi maki. Ta ya za ku riƙe shi maki? Shine ka san shi makiyinka, in ya ce da kai nan za ka yi, ba za ka yi ba. In ya ce kada ka yi nan to nan za ka yi. In ya umarce ka, ba za ka yi ba. Makiyinka za ka dinga yin kafa kafa da shi. Makiyinka za ka dinga kiyayewa gare shi, ba za ka biye masa ba. To lalle shaidan ya ce maki ne gare ku. Kuma wannan kiyayyar, kamar da Alkur'ani ba mu labari, ta samo asali ne zuwa kakanmu Annabi Adam, wanda yana ganin cewa sanadiyar Annabi Adamu ya bar girma da yake da shi a wajen Allah, ya bar aljanna, ya bar kaza. To tun da haka ne zai huce a kan ‘ya'yansa, cewa yadda ya bar wancan gida zai shiga wuta, to ‘ya'yan Adamu ma sai sun bar wannan gida sun shiga wuta. To shine maƙiyin ku ne. To ku riƙe shi maƙi, in ji Allah. Ku riƙe shi maƙi, ku kasance ku dinga kafa kafa da shi. Ta yaya ko za ka riƙe shi maƙiyi? Shine duk abin da kaga Allah ya ce ka yi, to shi ma zai yi ƙoƙarin kada ka yi, to kai sai ka daure ka yi. Duk abin da Allah ya ce kada ka yi, to zai ƙoƙari shi kuma sai ka yi. Shine shashi malamai, wani malami yake cewa ya ajaban liman asal muhsina ba'da ma'rifatihi bi ihsanihi wa ata'a al-la'ina ba'da ma'rifatihi bi adawatihi. Yace mamaki ga wanda yake sabawa wanda ya kyautata masa bayan ya san ya kyautata masa ne, shine Allah kenan. Yake yin biyayya da la'ananne bayan ya san kuma la'ananne ne, kuma sannan ya san yana yin adawa da shi, shine shaitan. Sai Allah shi inna ma yad'u hizbahu, cewa shi dai shaitan yana kiran jama'arsa ne liyakunu min ashabi sa'ir, dan su kasance daga cikin ma'abota wutar sa'ira.
Yana kiran jama'a mana duk wanda ya bi shi to babu inda yake so ya kai shi, yana so ne ya kai shi ya kasance daga cikin ma'abota shiga wuta. Wannan shine burinsa, kuma yana ganin cewa in yi haka shine abin da zai wuce haushinsa ga Annabi Adamu. Allah ya ce alladhina kafaru lahum azabun shadid. Waɗanda suka kafirce wa Allah, suka yi jayayya cikin sha'anin Allah, suka kafirce wa manzanni da abin da manzanni suka zo da shi, to Allah ce lahum azabun shadid. Azaba matsananciya ta tabbata gare su, azaba matsananciya wanda take ba za su iya jure mata ba. Dan adam yayi ba zai iya jurewa azabar Allah ba, ba zai iya jurewa azabar Allah ba. Kuma suna da shi azabun shadid, matsananciya. Walladina amanu, waɗanda kuma suka yi imani, wa amilu salihat, suka yi ayyuka na ƙwarai, ma'ana suka hada imani da ayyuka na ƙwarai, wanda su ne ake shiga aljanna. Imani da ayyuka na ƙwarai. Allah ce lahum maghfira, to gafara ta tabbata gare su, ma'ana Allah zai gafarta musu zunubansu. Wanda daman zunubai su suke hana bawa shiga aljanna, domin su zunubai datti ne, ita kuma aljanna ba a shiganta da datti. Shi yasa mutumin da Allah ya gafarta masa, ma'ana an wanke shi da wannan dattin wanda zai hana shi shiga aljanna. Domin idan mutum bai samu gafara ba, to ko da ya zo da imani, to wannan dattin ba zai bari shiga aljanna ba, sai ya shiga wuta an wanke wannan dattin. Iyaka girman dattin, iyaka zama da zai a cikin wuta. In dattin kaɗan ne, to zama sa wuta da ɗan kaɗan. In datti mai yawa ne, to zama sa zai yawa a cikin wuta. Kamar tufafi ne da yake akwai datti a ciki, idan dauɗa kaɗan ce, sabi ɗaya ya ishe shi, amma in dauɗa mai yawa ce, sai sabi mai yawa. To haka aljanna take, daddaɗa ce, tana da ɗayyibatu, mai tsarki ce, ba mai shigar da kuma sai mai tsarki. Bisa galibi Allah ake cewa za su lahum maghfiratun, gafarar zunubai ta tabbata gare su, wanda wannan zunuban ba zai sa shiga wuta ba. Allah ya gafarta mana. Wa ajrun kabir, da kuma lada mai girma, shine samun aljanna. Sai Allah ya ce afa man zuyina lahu su'u amalihi, yanzu wanda aka ƙayatar masa da mummunan aikinsa, aka ƙayatar masa, ma'ana shaidan ya ƙayatar masa da mummunan aikinsa. Mummunan aiki ne, amma sai ya ƙayatar masa da shi, fara'ahu hasana, sai yake ganin sa mai kyau. Wal iyadu billah. Yanzu wato yanzu wanda yayi wannan, to me yasa, me yayi cikon jawabi? Cikon jawabin sai aka shafe shi, aka ce ma'ana cikon jawabin shine zai yi daidai da wanda yake ba haka ba. Ma'ana wanda aka ƙayatar masa da mummunan aikinsa yake ganinsa mai kyau ne, zai yi daidai da wanda yake aikinsa na alheri ne, ko kuma aikin nasa mai kyau ne. Me yasa aka shafe jawabin, aka shafe sauran jawabi? Saboda a nan a zance mai hikima wani lokaci ana so a taƙaita magana. Daga cikin hanyoyin da ake taƙaita lafuza shine idan aka faɗa maka wani lafazi wanda wannan lafazin zai wadatar da kai ga barin ragowa, to a cikin usulubin zance sai a baka haka. Shine malaman balaga suke cewa hazful jawab li dalalatil lafazi alayhi. Ana shafe wani jawabi saboda lafazi yana shiryatarwa zuwa gare shi. A nan da aka ce yanzu wanda aka ƙawatarwa da mummunan aikinsa yake ganin sa kyakkyawa, to jawabi na gaba, hakika Allah yana shiryatar da wanda ya so, yana batar da wanda ya so. Waye wanda Allah ya batar? Shine wanda aka ƙayatar masa da mummunan aikinsa yake ganin sa kyakkyawa. Waye wanda Allah ya shirya? Shine wanda yake yayi aiki, wanda yake sabanin haka, shine wanda yayi aiki na ƙwarai kuma da na ƙwarai din ne. To jawabu fa inna Allah yudillu man yasha yana fassara maka abin da aka shafe. Shine fa inna Allah yudillu man yasha.
Allah yana batar da wanda ya so, wa yahdi man yasha, yana shirya da wanda ya so. Fala tadhhab nafsuka alaihim hasara. Saboda ya Rasulullah, fala tadhhab nafsuka, ranka kada ta tafi, kada ta tafi, ma'ana me kada ta tafi? Ma'ana kada ta halaka. Me halaka ake nufi? Ma'ana mutuwa. Ma'ana kada ranka ta mutu, ta halaka a alaihim, akan waɗannan hasara, saboda takaici. Kada takaicin waɗannan ya sa ka halaka da kanka ya Rasulullah. Ma'ana wannan kamar haƙurtarwa ce ga manzon Allah. Yayi abin da zai iya, damuwa da yake da ita, wannan ya hutar da ransa, ya hutar da ransa. Domin akwai takaici ga wanda yake kana miƙa masa alheri, kana yi masa aikin alheri, shi kuma ke ne maka aikin sharri. Wannan yana da ƙona, ina da ƙona, ina da ƙona. Kana yi masa alheri, shi kuma ne maka sharri. Manzon Allah alheri ke gabatarwa da kowa, amma su kuma suna gabatar masa da sharri. Yana kiran su zuwa ga Allah, suna cutar da su, suna cutar da shi. Yana gabatar musu da alheri, ina nema Allah ya shirye su, ina nuna musu soyayya, suna nuna musu kiyayya. To wannan akwai takaici. Sai Allah yake hakurtar da shi da irin wannan cewa kada ya tafi da ransa ya halakar da ita a kansu saboda takaici akan abin da suke masa. Inna Allah alimun bima yasna'un. Hakika Allah masani ne da abin da suke aikatawa.
Allah ƙara farantawa.
Subhanallah.
Allah ƙara jagoranci.